To masu kallon mu, mun dawo. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na wayar da kai kan abin da ya shafi kiwon lafiya. To Dakta, kun ɗauko bayani kan haƙoƙi ko kuma wanda ya fi cancanta a wajen gudanar da abin da ya shafi asibiti. To me aikinsa dai a taƙaice?
Na'am.
Ana bayani kan ayyukansa.
Eh, muna magana kan ayyukan. Kamar yadda nake magana cewa zaka samu cewa shi aikin da ake a asibiti, watan aiki ne, aikin da ya shafi asibiti, watan aiki ne na gudanar da asibiti wanda yana buƙatar kullum ana duba menene mataki a duniya yanzu lafiya take ciki.
Mm. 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 Haka.
Wane mataki aka kai? Ba wai a'a abin da na zo na samu ake yi a asibiti shi zan ci gaba da yi ba.
Mm.
Menene yake tafiya yanzu a duniya? Wane mataki na ci gaba aka kai a harkar lafiya?
Mm.
So shi mai gudanar da asibiti kullum ya zama cewa shi ma yana bincike ne akan wannan abu.
Wato cikin maganarka zai nuna cewa wasu abubuwa na ci gaba kamar wasu sababbin na'urori duk suna wuyan mai gudanarwa ne ya sa a kawo wannan asibitinsa.
Yauwa, ya sa a kawo wannan abubuwan, ya sa a kawo wannan, ya sa a kawo duk irin wannan abubuwan. An samu wata na'ura na ci gaba ne, an samu wani sabon yanayi ne na wani ilimi abin da ya shafi na samar da lafiya.
Mhm.
To ya za a yi a cikin ma'aikatan shi wasu ma su je su koyi, ya tura wasu su je su koyi wannan abun saboda cewa a samu sauƙin wurin aikin ma'aikata, ya zama da cewa kuma su ma in sun koyi su koyar da wasu.
Mhm. Mhm. To misali kamar kuma yana da haƙƙi ya buɗe sabon ɓangare, ta yiwu a samu asibiti amma ba sa karɓar haihuwa. To shi mai gudanarwa yana da haƙƙin ya ce za a buɗe wajen karɓar haihuwa irin.
Na'am. Suna da yana da wannan aiki.
Mhm.
Ai abin akwai hukumar gudanar da asibitin, shi ma yana daga ciki.
Mm. Mm.
Akwai likita a ciki.
To.
Sai ana zama cewa
Mm. Ma'ana ci gaban dai asibiti yana wuyan shi shugaban.
yana wuyan shi ne shugaban asibiti. Kullum yana tunani ya za asibiti ya ci gaba, wani matsala asibiti ya samu, me ya zo na samu na ci gaba a zamani a yanzu.
Mm.
To ya kamata asibitin shi ya kasance.
Mm. Ma'ana zai iya iya bakin ƙoƙarinsa ya zamana a ce ai duk jiha kaza ba asibiti kamar kaza.
Ba asibiti kamar nashi. Kamar yanzu zaka samu ana suke gogoriyo.
Mhm. Mm. Sai ta rige-rige kenan.
Sai aka ta rigege zaka samu cewa kowa yana so a cewa wane ne ƙwararre a asibitin shi, zai zama cewa asibitin shi ya fi kowanne.
Mm.
Shi mai kula da gudanar da asibiti wani haƙƙin shi ne
Asibiti. Mm. Ya kawo likitoci.
ya kawo likitoci masu
In ya ji wani likita ma wanda ya yi popular ya zama mashahuri, haƙƙinsa ne ya je ya nemo shi.
ya zama wannan yawa haƙƙinsu ne. Ya za a ya zo asibiti wannan ɗin shi, ya za a yi wani gudunmawa zai ba ya zama cewa ya riƙe ma'aikatan shi wanda suke ƙwararru ne.
To.
Ya zama wani gudunmawa kuma zai bayar ya zama cewa ma'aikatan da suke aiki tare da shi watan sun san aikin da suke yi.
Mhm. To.
So da yawan abin da ke samu zaka samu ma'aikatanmu da suke samu zaka samu cewa ba su da ilimin abin da suke zaune a kai.
Mhm. Haka ne.
Kana asibiti ne ya sha bamban da duk wani wuri abu da kake. Ya kamata cewa ka san cewa kana hulɗa ne da wuri na lafiya. Kuma ya zama cewa kai ma a kullum kana bincike ne akan abin da ya shafi ya ya kamata a gudanar da shi mara lafiya.
Mhm.
Ya
Kuma yana hulɗa ne da manyan mutane, ma'aikata ɗin.
manyan mutane, ma'aikata da sauransu.
Sannan kuma su kansu marasa lafiyan da za a kawo bai san wa za a kawo ba.
Baka san wa za a kawo ba. Kuma ai shi mara lafiya a haƙƙin shi ne.
Mm.
Za mu zo zaka akwai za mu zo mu ji kaje yanda shi haƙƙin mara lafiya akan likita.
Mm. A wai ta yiwu babban mutum ma, ta yiwu daga waje ma za a kawo masa, ba ɗan ƙasa ba.
Duk akwai za a kawo mutum sosai.
Ka to ka akwai buƙatar lallai mai gudanarwa ya san me yake yi.
Akwai buƙata mai gudanarwa yawwa. Sannan samar da kayayyakin aikin kamar da muke magana.
Mm.
Yanzu misali an je an samo kayayyakin aiki amma ma'aikatan ba su san yadda za su yi amfani da aikin ba, da kayan aikin ba.
Mm.
Za ka samu misali ko a Najeriya ne irin ƙasashenmu za ka samu cewa shugaban asibitin yana ƙoƙari ya samar da kayayyakin aiki na asibiti.
Mm. Mm. Mm.
Amma babban matsalar da ake sama shi likita za ka samu likita ne shugaban asibitin, amma babban matsalar da ake samu ma'aikatan asibitin ba su san mahimmancin kayan ba, ba su san ya ya kamata amfani da kayan ba, ba su san ya ya kamata asibiti ya gudana ba.
Haka ne. Mm.
Abin da suke kawai a kai ya za a yi su anshi albashinsu.
Mm. Mm. To tunda aka zo maganar albashi akwai tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Shi asibiti ko in ce mai gudanar da asibiti shi yake da haƙƙin ɗaukan ma'aikata ya biya su, kamar yadda za mu gani in misalin zai yiwu mu ba da misali kamar da kulob na ƙwallo.
Na'am. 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 Na'am.
Shi shugaban 'yan ƙwallon, coach da ake cewa coach, shi yake da za ga ya je ya nemo ɗan wasa daga wancan kulob ɗin ya zo ya sa yana biyan sa, ya yanke masa abin da zai biya shi don me?
Na'am.
Don kulob ɗin sa ya zamana ya bunƙasa kamar yadda muka ba da misali.
Na'am. Na'am.
Ko shi mai gudanarwa kamar shugaban makaranta ne, kamar principal, baya da dama ya je ya ɗauko malami daga waje.
Mm.
Duk inda ya kai ga koyarwarsa ya ce shi ya kawo shi, a'a sai daga shugaban ma'aikatar ilimi abin da suka turo masa kawai shi zai yi aiki da su.
Na'am.
To ya shi shugabancin asibiti yake?
Na'am, shi abin da tsarin
Shin kamar kulob ɗin ƙwallo ne ko kuwa a'a kamar principal ne?
a shi yana da bambanci. Shi abin da ya shafi tsari na asibiti shine cewa a lokacin da kake gudanar da asibitinka, to tunda akwai misali asibitin na gwamnatin jiha ne, kamar bari mu ɗan koma baya mu yi wani magana a kai, kamar asibiti misali kashi uku ne.
To na'am. Mm. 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 To.
Akwai asibiti na kaman akwai asibiti wanda yake na ƙaramar hukuma ne, kamar ana kiran shi clinic ne.
Gwamnatin tarayya misali? To na'am. Mhm.
Kamar za ka samu cewa shi bai wuce gado 50 ba.
Haka.
Akwai kuma asibiti na za ka samu na jiha, aƙalla yana daga gadaje 250.
To.
Sannan kuma akwai babban asibiti yauwa zuwa sama.
Zuwa sama kenan.
Akwai kuma babban asibiti da za ka samu shi kuma daga gadaje 500 ne yi zuwa sama.
To zuwa sama.
Ka fahimta? So kaga matakai ne na asibitoci.
Eh. Mm. Akwai kuma masu zaman kansu ba na kwanciya ba ƙila.
Akwai kuma masu zaman kansu. Na'am. So idan misali muka ɗauka, mu ɗauki misali asibiti, babban asibiti,
Mm.
asibitin gwamnatin tarayya, kama irin ƙasashenmu, mu ce asibitin gwamnatin tarayya wanda ita gwamnatin tarayya take da haƙƙi na kula da wannan asibitin.
Mm. Eh.
So idan aka ɗauke ka ma'aikaci yau aka ce shi ne shugaba na kula da gudanarwa, yana wakiltan ita hukumar lafiya ne a mataki na tarayya.
Mm. Mhm.
So idan yana buƙatan wani abu zai rubuta musu, ina buƙatan ma'aikata kaza, iri kaza, a fanni kaza, a fanni kaza.
To. Iri kaza.
Misali ina buƙatar likita, ina buƙatar ma'aikacin jinya, ina buƙatar mai shara, ina buƙatar mai dafa abinci, ina buƙatar ba shi zai je maka zai wannan, zai yi wannan, yana so zai nemi umarni ne, kamar da kake tambaye ni ya ake ɗaukan su ma'aikatan.
Mm. Mhm. Ba shi zai je ya nemo da kansa ba.
To zai rubuta yana buƙatar ma'aikata kaza kaza kala kaza da sauransu, ina buƙatar mai ɗaukan hoto na mara lafiya da sauransu.
Eh. Haka. Mm.
Duk wani abu dai na ma'aikacin lafiya sai ya rubuta, misali yana buƙatar ma'aikata kaza saboda asibitin mutane yana buƙatar ƙarin ma'aikata.
Mm.
To zai rubuta sai ya kai ma ita wannan hukumar kula da asibitin
Haka. Mm. To. Da asibitoci kenan.
da asibitoci.
Tunda shi shine mai kula da asibitin.
Eh,
Hukuma mai kula da asibitoci kenan.
mai kula da asibitoci, tunda shi ne wakilinsa a nan.
Mhm. Mm.
To shi asibitin shi ga abin da yake buƙata, su kuma sai su duba su gani, sai su ba shi umarni, tunda kuɗin daga can suke turo mai da kuɗin, sai su ba shi umarni cewa to mun yadda ka ɗauka.
Haka. To haka. Mm.
To shi kenan, shi kuma sai ya zo ya sa talla cewa yana buƙatar ma'aikata.
To.
Me zai rubuta? Ma'aikata wanda ma'aikaci wanda ya ina buƙatar wanda ina buƙatar ma'aikaci wanda yake da ilimi mataki kaza, wanda ya karanci kaza, da ƙwarewa kaza da kaza, duk zai rubuta.
Mm. Mm.
Sai a sa talla, sai a buƙata ga abin da ake buƙata, wanda ya ce yana da wannan ilimin, ya yi wannan karatun, to ya turo takardun shi kala kaza da kaza da sauransu.
To. To.
Duk sai a rubuta, a buga a jaridu, in ta kama a rediyo a sa ko kuma a wannan. Sai a ba da tsawon lokaci, misali a ce an ba da sati 2 ko sati 3, mako 2 ko mako 3, ana buƙatan kowa ya kawo takardun shi na neman aiki.
To. Mhm. Haka ne. Haka ne.
So idan aka kawo wani,
Amma ba tare da za a gaya musu cewa ga abin da za a biya ba?
ba za a gaya masa ga abin da za a biya ba a lokacin.
Aha.
A
Ma'ana in ana neman mai shara ne ba za a ce masa za a ringa biyan sa kaza a wata. Ko ba za a rubuta wannan a tallar ba.
ba za a ba za a wasu suka rubuta, wasu ba sa rubuta. Ya danganta, ka san ya danganta daga ƙasashe.
To.
Kamar a nan ƙasashen za ga aka rubuta mataki kaza na kaza, irin ƙasashen da suka ce kaza gani ga ka riga ka san kuɗin da ya kamata
To. Mm. Mhm. Za a biya shi.
za a biya.
In mai shara ne ya san me za a bashi.
Ya riga ya san iya waya. To amma misali a irin wancan ƙasa an sa talla irin ƙasashen mu. So idan aka sa talla, to sai kowane ma'aikaci mai neman aiki wanda yake da ƙwarewa akan wannan fanni na lafiya, abin da ya shafi asibiti, sai ya kawo takardun shi.
Mm.
To sai a duba a gani. A wani lokacin da ya kawo, to shi shugaban gudanar da asibiti zai je an shaidi wannan takardun. To sai a duba a gani. To akwai hanyoyin da ake bi na tantancewa, da shekarun da ake so, da takardun sun inganta, da ƙwarewan, duk sai a duba.
Mhm. Mm.
So sai a ciki sai a zaɓa wanda ya cancanta, sai a ɗauke shi.
Mm. Mm. To ba za a tsadance nawa za a ringa biyan sa ba ko kamar malamin makaranta ne?
Eh, ai ina kai ka
Mai digiri an san nawa ake bashi, mai ka wannan.
me yawwa mataki, ai za akwai mataki mataki ne dama. Akwai matakin mai digiri, akwai matakin mai certificate, duka dai da sauransu.
To na'am. Mhm. Haka.
So a wannan lokacin da ya turo aka gama wannan duba wannan takardun, to sai a kira su, sai a tura ma kowa saƙo ta hanyar wayan tafi da gidan shi, tafi da gidanka ne nashi, a'a ta hanyar adireshin ilimin ɗin shi ne, ko kuma dai ta hanyar dai duk inda saƙo za a isar da saƙo.
Mm. Post office ne ƙila. Mm.
Sai a ce rana kaza ana buƙatan ya zo zai yi jarabawa a kan aikin da yake nema.
To.
Sai ya zo sai ya yi wannan jarabawa.
Eh. Mhm.
To jarabawa ya danganta da yanayin su ma'aikatan da suka tsara Jarabawa akan aikin shi ne, dama fannin aikin za a yi mishi.
Mm.
So a lokacin da shi mai shugaban hukumar gudanarwa da sauran masana akan fannin za su zauna, za a tsara tambayoyin.
Mhm. Mm. Haka.
In abin da ya shafi likita ne, to dole akwai likita wanda ke sha babban likita ne, yana da ƙwarewa a fannin likitoci, yana da shekaru a aikin.
Mm. Mm.
To zai zo ya ce to ga abin da ake buƙata, da shi da mai gudanarwa za su zo su zauna, duk suna ciki, sai a ce to ga tambayoyin da ya kamata, shi zai rubuta tambayoyin da ya kamata a yi ma likita.
Inda ya cika su to ya cancanta ya zama tare da su.
Ya zama tare da su. To sai a ba mutum tambaya, idan ya ansa ya ci, shikenan, to sai a kira shi.
Mm.
Bayan kwana sai a tura mai sako, to ana bukatan su, iya wanda suka ci wannan jarabawan, sai a ce ana kira, ana neman su.
Haka ne.
To idan suka zo, sai kuma a musu tambayoyi ta baki.
Mm. To.
So lokacin da aka masu tambayoyi ta baki, sai a masu tambayoyi dai yanda ya kamata ta baki, aka yi musu, shikenan, sai su amsa, sai a ce su tafi. Bayan nan sai su dawo, sai a kira su a ce to shikenan, an ba su aiki.
An ba su ofis.
So lokacin da suka zo aka ce an ɗauke ku aiki, to a cikin takardar aiki za a rubuta da ƙa'idojin aikin da komai da komai,
Mhm. Eh. To. Mhm. Awa nawa zai ringa yi kullum, wace rana zai ringa zuwa da sauransu.
kullum da komai, ko da wani lokaci da lokacin da ya kamata da sauransu. So a lokacin zai anshi wannan abu, zai kuma ga kuɗin da za a biya shi.
Mhm. Mm. To, ma'ana na fahimta da shi malami ko kuma ma'aikacin asibiti albashinsa yana zuwa daga asibitin ne, ba wai kamar malamin makaranta ne da kuɗinsa yake zuwa daga ma'aikatar ilimi ba.
Na'am. A shi ma yana zuwa daga, ai biyan kuɗin shi yana kan zuwa da kai tsaye ne daga ma'aikatan lafiya. Amma ai ma'aikatan lafiya tana ana biya ne ta hanyar asibitin da kake aiki.
To na'am. Oho, ta dai hukumar gudanarwa ita za ta biya shi.
Hukumar kula da asibiti ita za ta tura cewa to wannan mun ɗauke shi ma'aikaci ne, a yi a sa sunan shi a cikin biya na masu kuɗi wanda za a rinƙa biyan su kuɗi, masu albashi.
Mhm. To, to masu albashi.
Shine a lokacin da aka bashi takardar sai ya duba ya gani ya yarda zai yi aiki da sharaɗin da aka bashi.
Mm.
Idan ya yarda, sai ya zo ya rubuta cewa ya yarda.
Mhm.
Shikenan, ran da ya zo sai a zo ya cewa ya fara aiki, ya zo ya fara, sai a bashi.
Ma'ana yardarsa dai a ƙarshe za ta zo.
A zo yarda shi aka ce duk abin da aka rubuta aka bashi, idan lokacin da aka bashi wannan takardar aikin,
Ma'ana yarda asibitin ita ce ta farko, ta yarda da shi ya jaraba ya yi abun nan.
ta yarda da shi, yauwa, ta yarda da to da ya yarda zai da bisa wannan ƙa'idojin.
To daga ƙarshe ne za a nemi yardarsa shi ya yarda zai yi aikin a bisa wannan ƙa'idoji ɗin. Aha.
So lokacin da ya yarda cewa zai yi da duk ƙa'idojin da su kuma suka sharaɗa su hukumar gudanar da asibiti, sai ya ce to ya yarda.
Mm. Na asibiti ɗin.
Idan ya ce ya yarda, sai ya rubuta takarda cewa ya yarda zai aiki da sharaɗan da suka bashi kaza da wannan abubuwa.
Mhm. Mhm. Kamar dai alƙawari kenan.
Alƙawari ya ɗauka. To daga lokacin su kuma in ya zo ya ce fara aiki, za su tura su kuma sunan shi a can cewa wannan mun ɗauke shi ma'aikata akan, sai a tura ma'aikatan lafiya.
Eh. Mhm. Ma'aikatar lafiya.
Daga nan a tura, sai a rinƙa shi ma biyan shi haƙƙin shi a matsayin ma'aikaci na lafiya a asibiti kaza na gari kaza.
Haka ne. Mhm. Mhm. Mm. To.
So daga nan za a rinƙa turo kuɗin shi zuwa wannan asibitin, tunda ma'aikaci ne a wannan asibitin.
Eh. To.
To kuɗin shi yana zuwa ne kai tsaye a cikin jerin ma'aikatan wannan asibitin.
Eh.
Ba zai a ce kana aikin asibiti a nan wannan jiha, wannan garin ba, sai kuma a tura kuɗinka a wani gari ba.
Mhm. Mm.
To shi yasa dole a wannan asibitin naka ta nan kuɗinka zai zo.
Mhm. Mhm. Kuma kuɗinsa zai karɓa ne daga ma'aikatar, daga hukumar gudanarwa ta wannan asibiti ɗin.
Daga hukumar yauwa za su ta wannan asibitin. In suka ce a tsayar, sai a tsaye da wannan ɗinka. Su suka ɗauke ka, su suka ɗauki mutum aiki, idan baya aiki za su ce a tsaye da mishi da wannan ɗinsu.
To, in ya, eh.
Sai su gaya musu cewa wannan ma'aikaci saboda dalilai kaza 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 da sauransu. So kaga tsari kenan, an ɗauki shi ma'aikacin.
Haka ne. Eh.
To lokacin da ya zo kuma an ɗauke shi aiki, an ba shi sharaɗa na gudanar na ayyuka.
Mm.
So ya za a yi aikin?
Mhm.
Shine babban ƙalubale da yake kan shi mai kula da gudanar da aikin asibiti.
Eh. Haka ne. Eh.
Kun ɗauke shi, kun duba takardun shi ya ƙware. Shin aikin nan, sai a fara bibiyan shi.
Mm. Mm.
Shin aikin da ya ce ya ƙware a kan shi, haka ɗin ne ya ƙware?
Eh. To na'am.
Ya san aikin?
Haka ne.
Yana ma mutane aikin? Ko a'a bai yi? Ko yana buƙatan a ƙara koya mai aikin sosai?
Mm.
So kaga duk aikin shi mai gudanar da aiki, mai kula da gudanar da aikin asibiti, haƙƙin shi ne akan wani abu ya duba ya gani.
Mm. Haka ne.
Ya ƙware aikin daidai yake ba daidai ba ne?
Mhm.
Marasa lafiyan da aka ɗauke shi don ya ba su lafiya, ya kula da lafiyansu, yana kula da lafiyar nasu sosai kuma suna samun lafiya?
Mm. Haka ne.
Me kuma mutum ya samu lafiya ko kuma a'a yana ƙara bai ba su, bai yin aikin yadda ya kamata.
Mm.
Yana zuwa aikin na farko? Yana zuwa aikin akan lokaci? A'a, bai zuwa aikin akan lokaci?
Haka ne.
Duk kaga haƙƙi ne nawa na mai kula da gudanar da asibiti.
Mm. Gudanar da asibiti. Haka ne.
Bai zo ba, ya zo, haƙƙin shi ne.
Mm.
Yana zuwa akan lokaci, bai zuwa akan lokaci, haƙƙin shi ne.
Mm.
Ya iya aikin, bai iya aikin ba, haƙƙin shi ne.
Mm.
Haka ne.
Yana kula da shi, yana assessing ɗin shi.
Mm.
So a lokacin guda kuma shi wanda yake kula da asibiti gaba ɗaya da gudanar da asibiti, tunda yana zaune a ofishin shi, ayyukan sun mishi yawa, ba zai yiwu kuma ka ce dole sai ya bi kowane mutum na asibiti yana biye da shi ba. Saboda haka yana da wakilai a kowane ɓangare na asibitin.
Mm. Haka ne. To shine kamar dean da muka ba da misali a jami'a.
Yawwa, yawwa, kowane ɓangare na aiki na asibitin yana da wakilai akan wannan abin, akan wannan fannin da suke.
Mm. Haka ne. Haka ne. Eh.
Tun daga ɗaukan abin da ya shafi ake kira ɗaukan bayanai na mara lafiya idan ya zo asibiti. Na farko kenan, idan mutum ya zo asibiti ka san aka ɗauki bayanai daga wurin shi, shine ya kira a turance record na mutum na mara lafiya.
Mm. Mm. Mara lafiya.
To tun daga nan shi akwai wanda ake shugaban gudanar da wannan wurin.
Mm.
Tunda an tara ma'aikata ne masu ɗaukan bayanai na mara lafiya kafin a tura a wannan ɗin shi, daga ina ya zo shi, kaza da kai shekarun shi, mai ke da duk wannan abubuwan.
Mm. Eh. Haka ne.
So kaga akwai shugabansa a wurin mai kula da yadda ake gudanar da wannan abu a yanki a daidai iya wannan wurin.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So idan akwai wani abu wanda yake bai tafi daidai ba, shi wancan shugaban mai gudanar da aikin asibiti gaba ɗaya shi zai fara tambaya ya wuri kaza yake.
Eh. Mm. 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 Mm.
To shi kuma wannan idan abu da bai tafiya daidai zai sanar da shi shugaban mai gudanarwa gaba ɗaya, saboda shi ne wakilin shi a wannan wurin.
Mm. Mm. Haka ne. A wajen, wannan wajen.
Me wurin ke buƙata, su kuma ma'aikatan wurin za su gaya wa shi shugaban gudanarwa na wannan wurin nasu cewa muna bukatan kaza.
Mm. Eh.
To shi kuma ba shi yake da haƙƙi ya ba su ba, shi kuma sai ya tura zuwa gaba na wurin shugaba mai gudanar da asibiti.
Mm. Haka ne.
To a lokacin da ya kai mashi shi kuma zai duba ya gani, shin abin da suke buƙata muna da shi a asibiti?
Mm. Mm.
Abin da suke buƙata ya dace ko da sauransu, da duk wanda zai duba wannan abubuwan saboda yana da ilimin wannan abubuwan.
Mm. Haka ne. Eh.
So a lokacin kuma abu ne wanda ke buƙata a bar shi cikin gaggawa, duk su wani abu zai duba wannan abubuwan.
Mm. Haka ne.
To kaga shi wakilin shi ne a wannan. To haka kowane ɓangare yake, haka ɓangaren likitoci.
Mm. Mm.
Akwai shugaba mai kula da kowane likita da ke aiki.
Mai kula da su. Mm.
Idan likita ya wani laifi ko wani abu ba daidai ba, shi kuma zai kai shi gaba wurin shugaban mai gudanar da asibitin cewa wani kaza kaza bai yi aiki daidai, bai yi kaza, bai yi kaza daidai ba.
Mm. Eh.
Matakin da za a ɗauka, shi shugaban gudanarwa na asibiti sai ya ɗauki mataki akan wannan abubuwan tare da gudunmawa, tare da gudunmawar shugaban da ya naɗa a matsayin shine mai kula da likitoci na wurin.
Haka ne. Mm. Mataki a kansu. Mm. Eh. Haka ne.
Idan wani ma'aikacin jinya shi ma haka ne, akwai mai kula da gaba ɗaya ma'aikacin jinya a asibiti, shi kuma yana ƙarƙashin shugaban mai kula da gudanarwa na asibiti ne.
Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Idan wani ma'aikacin jinya ya yi wani abu wanda ba daidai ba, abin da ya kamata a hukunta shi ne ko wani abu, zai sanar da shugaban gudanarwa na asibiti.
Mm. Eh.
Shi kuma a wannan lokacin zai duba ya gano mataki ya kamata a ɗauka.
To, ma'ana akwai kaman constitution kenan za a ce na shi wannan asibitin wanda aka ba shi tun kafin tun sanda za a ɗauke shi aiki.
Akwai dokoki. Ya dama yawwa zai cika,
Ƙa'idoji ya ce zai cika. To kowace ƙa'ida ya karya kenan zai zama na akwai.
akwai hukuncinta.
Mhm.
Kowane ƙa'ida mutum ya yi na asibiti kan mutum ya saba, akwai na wannan asibiti akwai hukunci.
To, na wannan asibiti ɗin. Haka ne, haka ne.
To in ka ga asibiti, zama asibitin daidai, ga asibitin na tafiya daidai, to ya danganta da shi shugaban gudanarwa na asibiti, shi ma ya san abin, yana bin abin daidai, bai bin san rai,
Mm. Eh. Haka ne.
sannan kuma yana da ilimin abin.
Mhm.
So za ka samu cewa idan yana kiyaye wannan abubuwan, za ga asibiti kuma yana tafiya shi akan daidai, saboda dole ne a kiyaye wannan abubuwan.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Ya duba cewa wannan abin da wane ya yi daidai ne, wannan abin da wane ya yi ba daidai ba ne, wannan haƙƙin wane ne a bashi, wannan ba haƙƙin shi ba ne a bashi.
Mm. Mm.
A'a, ba zai yiwu ba, bai kamata a wannan ɗin shi ba.
Mm. Haka ne.
So kaga haƙƙin shi ne ya gudanar.
Eh.
Shi yasa na ce maka kaman abin da tun maganar farko na ce maka mutum yana buƙatar abubuwa uku: yana buƙatar shugabanci, yana buƙatar likita mai kula da lafiyar jikin shi, yana buƙatar malami mai kula da ruhin shi na zuciya.
Mm. Mm. Eh.
To a lokaci guda shi mai gudanar da asibiti shi ma yana buƙatar wannan abubuwan, yana buƙatar tsoro na Allah, duk da yake akwai doka.
Eh. To haka. Mhm. Eh.
So idan ya zama akan kanshi bai sa rai zai bi doka ba, za a samu matsala.
Amma in ya zama na shi akan kansa bai sa zai bi doka ba, za a samu matsala. Haka ne.
Ya danganta da cewa shi misali musulmi ne ba musulmi ba ne, to ya zama da cewa akwai koyarwa daga wurin malamin shi ko kuma daga wurin limamin majami'in shi, watan fasto ɗin shi, da yake yana nuna masa cewa a ayyukanka da kake yi Akwai haƙƙi na Allah a ciki.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Haka ne.
Kamar yadda za ka samu cewa kamar yadda idan mutum ya zo yana aiki, ma'aikacin asibiti ko ma'aikacin lafiya, kowane ma'aikaci ne na lafiya, yana aiki ne abu biyu.
Eh.
Yana aiki don a biya shi albashi, yana aiki kuma don ya samu lada.
Mm.
Amma sai dai kuma matsalar da ake samu, wasu suna aiki ba su san suna yin aiki ba ne don samun lada ba ne.
Mm.
Abin da suka ɗauka suna aiki ne don su samu kuɗi.
Kawai suna jiran, kawai suna jiran lokaci yayi su karɓi kuɗi.
Suna jiran lokaci su samu kuɗi. Sun fi tsoron cewa idan ba su yi aikin nan daidai ba, cewa za a yi musu hukunci, za a yi musu hukunci, a asibiti za ta iya koran su ko za ta yi musu wani hukunci.
Haka ne. Mm.
Ba su tunani cewa ko da asibiti ba ta yi musu ba, shi kuma Allah ta'ala ranar gobe kiyama sai ya tuhume su akan abin da suka aikata.
Mm.
To shi yasa wannan abin yana da matuƙar muhimmanci.
Haka ne.
Yana buƙatan mutum, yana buƙatan likita, yana buƙatar likitan ruhi, yana buƙatar likitan gangan jiki.
Mm.
Likitan ruhi malami, likitan gangan jiki shine likita.
To shine likita dai mai allura.
So mutum yana buƙatar wannan abubuwan. So duk mutumin da ya rasa wannan abubuwan, ko da ya zama ne shine shugaba a wuri, za ga yana tafi da abubuwa ba daidai ba sakamakon rashin wannan abu ɗayan da yi.
Haka ne. Mm.
Abin da mutane suka ɗauka rashin lafiya, a ce kawai mutum bai da lafiya na gangan jikin shi shine suka ɗauka.
Haka ne. Eh. Mm.
Wani rashin lafiyan rashin lafiya ne na ruhi, zuciyar ne ta
Ta samu matsala.
samu matsala. Kuma shi likita ba likita ba ne zai gyara ta.
Haka ne. Mm.
Su wa'innan malaman ko su za su iya gyara wannan abu. So idan ka samu mutum yana tsoron Allah, yana bin koyarwar addinin shi da ya koya mishi, abin da ya fahimta yana bin shi daidai, za ka samu cewa idan yana kujerin shi, za ka ga yana kwatanta adalci, yana bin dokokin da asibiti ta tsara.
Eh. Mm. Haka ne.
Saboda abin da a lokaci guda ya san akwai dokokin asibiti, to ba zai ma dokokin asibiti karan tsare ba, saboda ya san cewa a addinin da yake fahimta, addinin da yake kai, ya san cewa bai dace ya yi abin da ba daidai ba.
Eh. Za ta, eh. Yi wannan ba. Mm.
To kaga a lokaci guda yana haɗa da tsoron Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
To abun da mu muka rasa shine da yawan mutane sai aka rasa wannan abun na biyun.
Mm. Na biyun. Mm. Ana aiki ne kawai ana jiran ƙarshen wata.
Ana aiki ne kawai ana jiran ƙarshen wata a anshi albashi. Mutum bai tunanin cewa bai ma yi aikin ba, me ya ci?
Mm. Gaskiya ne.
An kawo mara lafiya, ya kamata ka duba shi.
Mm.
Baka misali kai ma'aikacin lafiya ne, ya kamata a ce tun daga safe har yamma kana asibiti.
Eh.
Misali za ka yi awa 5 a asibiti ko awa 6.
Mm.
A cikin awa 6n nan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin asibiti ne kuma haƙƙin mara lafiya ne.
Mm. Mm.
Ka ba shi wannan lokacin.
Ma'ana wannan lokacin ba nashi ba ne.
Wannan lokacin ba naka ba ne. Duk abin da za ka yi a wannan lokacin, kaga ka shiga cikin haƙƙin asibiti, ka shiga cikin haƙƙin mara lafiya.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
To ya kamata idan mara ma'aikacin lafiya ya saɓa wannan, sai a hukunta shi.
Mm. To.
So amma me zai sa ka yi aikata wannan shine abu biyu:
Mm.
tsoron Allah na farko, tsoron kuma hukunci daga shugaban gudanarwa na asibiti.
Eh. Shine zai hana shi aikata.
Shine zai hana shi aikata wannan abu.
Haka ne.
Shine za ga yana yin aikin shi daidai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu misali kamar a irin nan ƙasashen da muke, suna da abin da su suka imani shi cewa idan mutum yana aiki, yana da imani cewa dole ne ya aikin shi a matsayin shi na ma'aikaci.
Mm. Mm.
Ya yi wannan aikin cewa shi fa a matsayin shi na ma'aikaci ya san haƙƙin shi ne sai ya yi wannan aikin. Sannan kuma yana jin tsoron haɗuwan shi da Allah akan cewa wannan awoyin da ya ɗauka aka ɗauke shi ana biyan shi, dole sai wannan aikin.
Mm. Haka ne. Mm.
Idan bai yi ba, daga asibitin ita hukumar gudanarwa ta asibiti za ta tuhume shi.
Mm.
Don me yasa bai yi kaza ba? Me yasa kuma yi kaza?
Haka ne. Haka ne.
Dole zai fuskanci wannan hukuncin. Sannan kuma a lokaci guda yana tunanin cewa ko da ita hukumar gudanarwa ta asibiti bata tuhume shi ba, to ranar gobe kiyama Allah zai tuhume shi.
Mm. Mm. Kore shi ma. Mm.
Ya yi ha'inci akan wani abubuwa. So kaga wannan abun shine babban abin da ke sa mutum ya bi
Haka ne. Eh. Doka ya kiyaye kuma.
doka, ya kiyaye ka'idoji na aikin shi. Ko da ba aikin lafiya ba ne, balle shi aikin lafiya aiki ne wanda ke buƙatar lokaci na mutum, kamar yadda aka ɗauki mutum an ɗauke shi.
Haka ne. Mm. Eh.
Baka da lokacinka. Yanzu misali aka ce kai ma'aikatan asibiti ne da ma'aikacin, misali ma'aikacin wutar lantarki, wutan NEPA.
Mm. Mm. Haka ne.
Idan likita ne yau ina gidana da daddare ƙarfe 2 na dare sai aka ɗaga waya aka kira ni, dole na ɗauki waya.
Mm. Mm. Haka ne.
Dole za ka ɗauki waya saboda za ka ɗauki waya ne saboda kai ma'aikaci ne na ceton rai. A lokacin ana buƙatar ka ne ka ceto ran wani.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Idan baka ɗauki wayanka ba, to za ka iya jefa wannan bawan Allah cikin haɗari. Zai iya rasa rayuwar shi ko kuma zai samu matsala.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan misali ma'aikaci ne ko bakanike ne na moto ko ma'aikacin wutar lantarki ne, sai mutum ya ɗaga waya sai ya kira shi cikin dare yana bacci.
Mm. Mm. Mm.
Wutan gidana ya ɗauke ko kuma mota ta lalace.
Mm.
Me zai ce mishi? Ka bari sai da safe.
Eh, lallai kam.
Zai iya kwana cikin duhu, zai iya kunna wa fitila, zai iya kunna kandir.
Haka ne. Mm.
Amma mara lafiya ina?
Amma mara lafiya idan moto ne kuma a lokaci guda zai iya barinta ya ɗauki mota haya an ba nashi ba ne, ko kuma ya sa a kawo mishi wata ya kulle wannan ya ajiye ban mai gadi.
Haka ne. Haka ne.
Amma mara lafiya fa bai da canji.
Ina.
A lokacin da yake buƙatan taimako, to a lokacin ake buƙatan taimako.
Eh. Mm.
To shi sa aikin asibiti yake sha bamban. Zaka samu cewa kamar irin nan ƙasashen da sauran ƙasashen mu. Mu sauran ƙasashen mu ba a bin tsarin gudanar da asibitin ne.
Mm. Mm. Ma'ana wajen gudanarwa ana ake samun matsala.
Wurin gudanarwa ana ake samun matsala.
Mhm.
Da yawan ma'aikatan asibitin ba sa bin gudanar da aikin asibitin. Wasu su ma da yawansu ba su san haƙƙin asibitin ba.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Ba san ya aikin asibitin ya kamata ya gudana ba.
Mm.
Aikin asibiti ba aiki ba ne na inda yake kaman sauran ayyuka.
Eh, lallai kam.
Kowane aiki yana da muhimmanci, ba na ce kowane aiki ba ne, amma aikin asibiti ya sha bamban da kowane aiki.
Mm. Mm.
Saboda shi aiki ne na ceton rai, aiki ne na samar ma da al'umma lafiya. So a lokaci guda yana buƙatan a bashi lokaci, a bashi kulawa, a bashi duk wani abu da ke buƙata.
Mm.
Bai buƙatan daidai asibiti bai buƙatan daidai awa ɗaya a kulle shi.
Sana. Mm. Gaskiya ne.
Kowane lokaci asibiti yana buƙatan ma'aikacin lafiya a wurin.
Mm. Ya zama a buɗe kawai yake.
A buɗe yake. Awa 24 nan ba daidai da awa ɗaya da zaka ji an ce maka babu ma'aikacin lafiya a asibiti.
Mm.
Babu. In ka ba ma'aikacin lafiya a asibiti, to an kulle asibiti ne, babu kuma mara lafiya.
Babu. Haka ne.
Amma in dai akwai mara lafiya a asibiti, to akwai mai kula da mara lafiya, ma'aikacin lafiya a asibiti.
Mm. Mm.
Saboda idan babu ɗaya ba ɗaya.
Haka.
Idan ba mara lafiya ba ma'aikacin lafiya.
Mm.
Idan ba ma'aikacin lafiya ba mara lafiya. Saboda haka
Idan kuma babu hukumar gudanarwa ba asibiti kenan.
ba asibitin.
Saboda za a yi ta aiki ne kawai ba doka ba kiyaye dokoki.
Za a yi ta aikin ba kiyayewa.
Haka ne.
Yauwa. Yanzu kamar shi misali yau an kawo marasa lafiya, sai ma'aikacin ko likitan kawai sai ya ga dama kawai bai zo ba.
Mm.
Lokacin da ya kamata ya zo bai zo ba.
Eh.
Wa ya kamata ya tuhumi shi likitan ko kuma ma'aikacin jinya?
Hukumar asibiti, hukumar gudanar.
Hukumar mai gudanarwa na asibiti.
To idan babu ita to kaga.
Kaga idan babu ita, kowa zai san ran shi kenan.
Haka ne. Mm. Gaskiya.
Shi ita hukumar gudanarwa, kamar abin da ake kira management na asibiti, kamar a ce maka mai gida ne da gida
Eh. Mm. Haka ne.
da matan shi da 'ya'yan shi.
Eh.
Idan ya lallace, mai gidan ya lallace.
To mai gidan ne.
Idan tarbiyyar gidan ya lallace, daga mai gidan ne.
Mm. Gaskiya ne.
Duk abin da ya fito daga gidan sample ne na mai gidan.
Mm. Haka ne.
Dan da yawa wani idan ku haɗu da mutane ba a buƙata a tambaye shi daga ina ya fito.
Eh.
Ana jira ne a ga wane irin ɗabi'a zai yi.
Aikinsa.
Ɗabi'un da zai aikata shine yake nuna wa mutane ga daga inda ya fito, daga wani gida ya fito.
Eh. Cewa haka ne daga wane gida yake. To likita gashi lokaci ya mana.
Na'am.
Gashi an ɗebo bayani amma kuma dai dole za mu ɗan tsai da ku sai dai a bi mu zuwa zama na gaba To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci da aka ware mana sabida ƙarancin lokaci.
Insha Allah.
Za mu dakata sai a zama na gaba insha Allah Dakta zai ƙarasa bayanin da ya ɗauko na abin da ya shafi hukumar gudanar da asibiti. To a nan muka kawo ƙarshen wannan zama ko kuma wannan shiri na wannan lokaci, sai a zama na gaba. A madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma babban baƙonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da kasancewa da mu a zama na gaba, da fatan kun ji daɗin wannan shiri da muka kawo muku. Muna godiya bisa kasancewarku tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.